Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙudiri kashi na 10. Yanzu kam dai abin da take tsoro ya tabbata. Amma anya, Mariya za ta iya musu hakan kuwa? Za ta iya guduwa ta bar su cikin wannan halin tashin hankalin? Wayyo Allah! Dr. Yusuf yana zaune a kujerarsa ta ofis yana juyawa a hankali. Ya gishingida jikin kujerar sannan ya mayar da kansa baya, idanuwansa a limshe. Ya yi kyakkyawar nisawa. Kwanaki 4 da suka gabata sun kasance masa mafi tashin hankali a gare shi. Da farko an haifa musu wata sabuwar halitta a cikin zuri'arsu. Sai kuma matsalolin da uwar wannan bebin ta samu ita kanta. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa na yin abin da ya dace. A ganinsa komai na tafiya daidai, a yanzu kuma sai ga wannan. Shin ina aka taɓa samun uwar da za ta haifi ɗiyarta sannan ta gudu ta barta? Ya gyara zamansa tare da sabon nisawa. Shi likita ne, ya fi kowa sanin hakan na faruwa a faɗin duniyan nan. Kawai dai bai yi tsammanin hakan zai faru da su ba. Amma bai so yadda ta gudu ta bar ‘yar uwarta da mahaifiyarta a cikin mummunan hali ba. Shi kansa ma ta jefa shi a cikin damuwa. Dan ɓacewarta daga asibitin sauƙi yana nuna gazawar tsaro da kulawa, wanda bai dace a ce hakan ya samu a asibitin ba. Wannan labari zai jawo hayaniyar mutane da shishigin 'yan jarida da haɗamar jami'an tsaro. Ƙarin matsalar ma bayan tafiyar Mariya mahaifinsu ya je asibitin da kanshi kuma ya ƙara girman matsalar. Inda ya buƙaci mahaifiyar Mariya da ƙanwarta su bi shi gida can da Gauda ba tare da jaririyar ba. Kuma an buga wajen neman canza ra'ayinsa amma sam ya ƙi. Duk da ma an nuna masa cewar hakan kece hakki ne na doka, amma ya tattara dokar ya watsar gefe guda. Doka ko rashinta, duk duniyan nan bai ga wanda zai hana shi zartar da hukunci akan iyalinsa ba. Ya sake nisawa, ya bar wajensu da safiyan nan. Mahaifiyarta ta yadda ta bi shi, ƙanwar ce dai, yaya ma sunanta? Asiya. Ita kan ta zauna, aƙalla dai a yanzu, bai san nan gaba ba. Ya fahimci dalilin guduwar Mari, aƙalla ta wani ɓangaren. Amma mahaifinta fa, me yasa zai yi hakan? Kawai don baya ƙaunar a ce an haifa masa shege a zuri'arsa? Shin hakan zai canza wani abu daga abin da ya faru? Shi ma yana da laifi akan halin da Mariya ta shiga. Bai so ganin yadda jaririyar nan ta shiga wannan yanayi ba tun a farkon kwanakin rayuwarta. Mahaifinta sun mayar da ita marainiyar dole. Fiye da laifin kowa, Yusuf dole ya karɓi laifin ƙaninsa, wanda ya fara lalata rayuwar wannan yarinya Mariya tun farko. A ranar da ya tuhume shi kan zancen bayan komawarsa daga Dagauda, babu kunya babu tsoro, Khalil ya ce da shi, "Wallahi Yusuf, da ka san yadda na tsane ka, da abin ya baka mamaki." To idan ka tsane ni, wannan tsakaninmu ne, amma me zai sa ka lalata rayuwar 'yar mutane? A lokacin Khalid ya masa kallon da ya soki zuciyarsa, amma bai nuna ba ya ce, "Idan ka lura, ba rayuwarta kaɗai na lalata ba, har da taka. Ɗan lelen Alhaji. Nan ba da daɗewa ba labarin abin da na aikata a matsayin kai zai bazu a duniya. Mutane za su la'ance ka, su yi kwatance da kai. Asibitinka zai zama kufai, rayuwarka za ta shiga cikin tsanani har sai ka bar garin nan cikin dare da torchlight da kuma ƙafafuwanka. Sai na jijjiga rayuwarka ɗan auta, sai na rugurguza ka." Ya sake nisawa, magana ta soke shi. Ba wai don ya yarda da barazanarsa ba ne, hasali ma tausayinsa ya ji. Wannan irin tsana ba ta da kyau ga lafiyar ɗan adam. Shi likita ne ya sani. Jabs, sunan da Hadi da Sadi suka saba kiran junansu kenan tun suna makaranta. Ya buɗe idanunsa ya ido huɗu da Datta Hadi, babban amininsa. Ka yi nisa mutumina, na yi ta sallama amma baka ji ni ba. Relax, kar ka wani ɗaga hankalinka, domin 'yan sanda sun bazu suna neman ta. Za a same ta insha Allah, don kuwa na san bata yi nisa ba. Cikin ƙololan zuciyarsa Yusuf ya yi fatan hakan, don kuwa ya san Mariya bata gama warkewa ba, ga ba ƙarfin jiki ba zai yi ta nisa ba, amma ya danganci lokacin da ta fita daga asibitin. Ya karkata akalar tunaninsa zuwa ga jaririyar. Ba ta da lafiya ga kuma rashin uwa. Tana buƙatar uwarta, wadda Allah kaɗai ya san duniyar da ta shiga. Dole ya dage wajen kulawa da ita. Ya kuma nisawa sannan ya ce, "I hope so, ina fatan haka." Dr. Yusuf bai da kalmar da zai wa abokanan aikin nasa godiya, don tun faruwar wannan abu sun kasance tare da shi tare da cikakken goya masa baya. A yau ma ganin faruwa hakan yasa suka janye duk wasu marasa lafiya masu son ganinsa don kawai ya samu nutsuwa. Dr. Hadi ya zauna yana fuskantar abokin nasa. "O, duniya kenan. Kaga yadda wasu suka haifi ɗa amma suka jefar, wasu kuma suna nema ba su samu ba." Yusuf ya ji abin ya tsaya masa a wuya. Ya san Hadi ba so yake ya ƙara tona masa matsalarsa ba, damuwarsa ce ta sa shi yin furucin. Dan shekarunsa 7 kenan da yin auren fari, amma har yau bai samu haihuwa ba.
Shi tun suna jami'a ya auri Suhaima. Daga baya ya ƙara auren Kausar, amma babu wacce ta haihu a cikinsu. Don haka abin yana sosa masa zuciya. Dr. Hadi ya ci gaba da cewa, ka san tun da na faɗa Suhaima abin da ya faru, duk bayan minti 30 sai ta kira ni wai don jin yadda ake ciki? Har cewa ta wai idan mun rasa mai reno mu kawo, za ta mana reno kyauta, ba sai mun biya ta ba. Dukansu suka yi murmushi. Yusuf ya san Hadi ya sako barkwanci ne kawai, amma can cikin zuciyarsa da gaske yake yi. Tabbas da za a bashi bebin zai karɓa. Sai dai ba zai iya yin hakan ba. Ba zai iya ganin jininsa ta girma tare da bare ba, alhalin yana raye. Ko da Khalid zai watsar da ita, komai tsanar da yake masa, tilas ya karɓe ta ya bata kulawa. Nauyinsa ne, hakan ne kuma ya dace. Dan ya tabbata da mahaifinsu yana raye zai amince masa da haka. A haƙiƙanin gaskiya ba zai ƙara barin wannan yarinyar ta shiga wani hali ba, domin ita ba ta da laifin komai, don haka bai dace a mata horo irin wannan ba. San bata cancanci hakan ba, don haka zai gyara. Ya yi alwashi, zai gyara. Wannan ƙuduri ya ƙulla a ransa, zai kuma aiwatar cikin yardar Allah komai tsanani. Asiya na kwance a dunƙule a gefen jaririyar wadda bata daɗe da kwantar da ita ba. Asali ma tun bayan ɓatan Mari ba ta ƙaunar wani abun da zai raba su. Sai ko yin sallah da kuma idan za a kai ta wajen likita don duba lafiyarta. A halin yanzu ba ta iya tunanin komai sai kula da jaririyar nan. Ta rasa dalilin da ya sa Mariya ta ɓace musu, alhalin ta san hakan zai iya ƙara dagula komai. Tabbas Mariya ta kai ƙololuwa wajen son kanta ba tare da la'akari da kowa ba. Yarinyar ta motsa, Asiya ta miƙe don leƙawa cikin ƙaramin gadon katakon da aka tanadar mata. Tausayi da ƙaunarta suka rungume zuciyarta. Ta kai hannu ta ɗan shafa kumatunta, tana jin cikowar ƙwalla a cikin idanuwanta. Haka kawai, babu laifin tsaye babu na zaune, an ɗora mata maraici. Iyayenta duk sun barta tun ma bata san ko su suwaye ba. Ki yi haƙuri bebi, Allah ya ɗora miki jarabawa. Ta furta wa bebin kamar yadda ta gani a jikin fayil ɗinta. Ga shi yau kwanan ki 7 da shigowa duniyar nan, amma ko huɗu ba a yi miki ba balle a raɗa miki suna. Ta ci gaba da shafa mata kai da fuskar ta baki ɗaya. Baby A, ba suna ba ne. Sai ka ce wata abar yin gwaji na ɗakin likita? Ta saka hannunta ta ɗauke ta daga cikin gadon. Baby A, ta ƙara dunƙulewa jikinta. Ta manne idanuwanta a cikin barcin da take yi. Tun zuwanta duniya a cikin barci take fiye da rabin rana. Ko baya isarta ne? Zo nan mu yi hira. Ki gaya min wani irin suna kike so a saka miki. Baby ta ci gaba da barcinta. Ita kuwa ta kai ta dab da hancinta tana sunsuna ƙamshin jikinta mai daɗi na sabulun wankan da aka yi mata da hoda. Ta ƙara jin zuciyarta ta matse kamar yadda ake matsa kaya kafin a shanya su bayan an wanke. Wani suna ya fi dacewa da ke? Aisha, Maryam ko Hauwa? Ya kamata a ce kina da suna kamar kowa. Asiya ta nisa a daidai lokacin da take mayar da ƙwallo cikin idanuwanta. Ya dace a ce tana da suna. Ko don ma idan aka kai ta gidan marayu a samu abin da za a dinga kiranta da shi. Ko kuma idan ta girma ta samu abin da za ta dinga amsa magana da shi. ‘Yancin kowane ɗan adam ne a bashi suna, amma ita bata yi dacen hakan ba. Lallai idan ta girma bata san abin da za ta zama ba a rayuwa. Ta ji an kwankwasa ƙofar ɗakin a hankali, ba tare da dogon tunani ba ta yi izinin a shiga. Ta san ba zai wuce na Samira ba, wacce ke aikin dare. Dama ta musu alkawarin shiga wajensu da asuba ta duba su. Ta duba agogon wayar da Mariya ta bari, ƙarfe 4 saura kwata na dare. Assalamu alaikum. Salamar ta fito amma ba daga bakin Nas ba. Yadda silin gashin ta ya miƙe tsaye ta san cewa Dr. Yusuf ne. Ta juya ta fuskance shi, ƙamshin turarensa ya daki hancinta. Mamaki da ruɗani suka kama ta a lokacin. Me yake a ɗakinsa a wannan lokacin? Tambaya ce mara ma'ana ta yi wa kanta. Asibitinsa ne fa, kuma shi babban likita ne. Don haka zai iya shiga wurin da ya ga dama kuma a lokacin da ya ga dama. Akwai wanda zai ƙayyade masa aikinsa ne? Koyaushe za a iya neman sa don ceton rai. Sai dai ita ba neman sa ta yi ba a yanzu. Me yasa ya bayyana? Idanuwanta suka zazzaro, kar dai a ce bebin ce take cikin hatsari. Ta amsa sallamarsa sannan ta kawar da kanta zuwa kan yarinyar ta ƙura mata idanu tana cikin fargaba. Don duk lokacin da yake gabanta sai ta dinka jin takura. Gashi yanzu su kaɗai ne a ɗaki ɗaya, babu wata tazara tsakaninsu, sannan wajen ƙarfe 4 saura na dare. Muga bebin, ya faɗa yana miƙa mata hannu. Sai da ta zuƙi numfashi a huhunta tana ƙoƙarin kar ta nuna fargabarta, sannan ta miƙa masa ita tare da yin hattara kar hannayensa su shafi juna. Bayan ya dudduba ta ya gyaɗa kansa a hankali. Na gamsu da samun lafiyarta sosai. I'm impressed. Wani irin numfashi ta sauke da bata san ta riƙe shi ba.
Ya kalle ta sosai. Ta lura da kayan jikinsa na tun safe ne a jikinsa. Hakan ya nuna cewar bai koma gida ba tun safe. Na ji daɗin ganin ki a nan tare da ita. Tun jiya nake tsoron kar a zo a sanar min cewa ke ma kin bar gari. Asiya ta kalli fuskarsa. Duk da cewa hasken ɗakin baya iya bari ta kalli ƙwayar idanunsa, amma muryarsa ce cike da taushi da fargaba. Abu mai wuya a ce yadda yake da girman jiki a samu muryarsa mai taushi haka. Ta mayar da hankalinta ga kalaman da ya furta mata ta ce, "Ba zan iya tafiya na bar yarinyar nan ba, ba tare da na san halin da za ta shiga ba." Muryarsa da murmushi ya tambaye ta, "Ba kya tsoron mahaifinki?" Tambaya ce mai ma'ana, amma a halin yanzu ba ta ita ake ba. Ta jaririyar da bata san komai ake ba, don haka ta amsa masa da, "Na fi jin tsoron hukuncin Allah akan na mahaifina. Na san ba ni na aikata laifin da ya kawo yarinyar nan duniya ba, amma ina tsoron ranar da zan tsaya a gaban Allah na amsa tuhumarsa game da yadda na barwa duniya ita, alhalin ina da yadda zan ba da gudunmawa mai muhimmanci a rayuwarta." Tun jiya take jin haushin kanta. Hakika duk laifinta ne, dan da a ce tun farko ta matsa wa Dada kar ai auren Mariya da Mudassir, da yanzu ba a kawo haka ba. Sai meye dan idan lokacin ba wanda ya saurare ta. Ai da ta ƙara matsawa har ta yi nasara. Dakta ya ajiye jaririya a hankali a cikin gadonta, don hasken da ke ɗakin har yanzu baya bari ta kalli ƙwayar idanunsa, amma ta san suna cikin tsananin kulawa ne da ƙauna. Hakan ya sosa zuciyarta. Sai jin ta ya ce mata, "Zauna mana." Ya nuna mata kujerar talan da ke ɗakin. "Akwai magana da nake son mu tattauna da ke." Gabanta ya faɗi ras. Kada dai lokacin da zai raba ta da Baby A ya kai ta gidan marayu yayi. Ta san dai lokacin zai zo, amma ta so a ce ta ƙara samun lokaci tare da ita. Gashi yana tsaye a kanta bai ƙara cewa komai ba. Wataƙila yana tauna zancen ne kafin ya furta mata. Hakan ya ƙara dagula mata lissafi. An fara kiraye-kirayen sallah a lokacin. Ya jira lokacin da aka idar sannan ya ci gaba da cewa, "A ina kika tsaya da karatunki ne?" Karatunta kuma? Ba ta yi tsammanin wannan tambayar ba a lokacin. Me ya alaƙar karatunta da shi da kuma halin da ake ciki yanzu? Ta amsa kai tsaye, "Na sauke Ƙur'ani, a yanzu haka na fara haddasa." Mamaki bai bar kaɗa kwanyarta ba akan dalilin wannan tambayar da ya mata. Mecece alaƙar wannan tambayar tasa da yanayin da suke ciki? Ta dai san ba zai mata tambaya a banza ba, sannan bai yi kama da mutanen da za su yi komai ba tare da dalili ba. "Oh, na fahimta." Ya furta cikin ƙara sabon nazari, sannan ya zura hannayensa a cikin aljihun wandonsa. Hakan yakan yi masa kyau matuƙa. Ya nisa a hankali sannan ya ci gaba da cewa, "Kamar yadda kika furta yanzun nan, ba ki da laifin zuwan wannan yarinyar duniya, amma na ji daɗin ganin yadda kika jajirce wajen tsaya mata da kulawa." Ba ta san ko daɗi ya kamata ta ji ba, don kuwa a tunaninta akwai sauran zance, kuma ta matsi ta san sauran, duk da dai bata nuna masa a fuskarta ba. Ta ce da shi, "A shirye nake na ba wannan jaririyar kulawa gwargwadon iyawata." Ita kanta so take ta roƙe shi a lokacin cewar kar ya kai yarinyar gidan marayu ko kuma ya ce zai bayar da ita. Da ya hakan gwara ma ya mata allura ta mutu. Sai dai wannan tunanin da ta yi ya saka numfashinta yin sama-sama. Ya ɗan sake fuskarsa, aƙalla hakan dai ta lura da shi ta cikin hasken ɗakin, sannan ya ce, "Ya yi kyau, na ji daɗin jin hakan daga gare ki. Hakan ya nuna min cewa ke abar yadda ce kuma abin dogaro. Shi yasa nake ga ke ce za ki iya taimaka min wajen samun maslaha ga wannan matsalar." Ta ya zan iya taimakawa? Ta ji daɗin taimakon da ya nema nata, Allah dai ya sa za ta iya. Hanya ɗaya da za ki taimaka min ita ce aure. Kanta ya ƙara dagulewa. Aure kuma? Idan yana nufin ita ce za ta yi aure don ta samu damar kulawa da Baby A, to za a ɗan samu matsala. Domin Rabi'u Gwammaja, wanda shi kaɗai ne ma ta ɗan yadda da tayin soyayyarsa, bai kai gaisuwar neman aurenta wajen iyayenta ba ma. A halin da ake ciki ma gwara da haka, don tana ganin yadda da shi zai mata wahala, saboda abotarsa da Mudassir. Ta tabbata ya san halayen Mudassir, amma ya ƙi faɗa musu. Ba mamaki ma halinsu ɗaya ne. A halin yanzu yadda da duk wani namiji a wajenta zai yi wahala. Idan kuma yana nufin shi zai yi auren don ya ɗauke ta reno da kulawa da bebin, ba ta da matsala akan haka. Sai dai bata san yadda iyayenta za su ɗauki wannan tsarin ba. Ba tare da dogon nazari ba ta ci gaba da cewa, "A gaskiya ba a fara magana aure na ba a gida, don haka ta ɓangare na dai zai yi wuya. Sai dai ko idan kai ne za ka yi auren in ya so sai na kula maka da bebin to." Ya saki murmushi sosai. Yanzu tana iya ganin fuskarsa sosai don idanuwanta sun saba da hasken ɗakin, sannan ya ce mata, "Ni da ke abu ɗaya muke tunani." Ta ɗan ji sanyi, ashe dai ba gidan marayu yake shirin kai ta ba. Ta ƙara da cewa, To amma ai gara tunaninka ya zo ɗaya da wadda za ka aura, ko ka tattauna da ita ne? Ya faɗaɗa murmushinsa, shi nake ƙoƙarin yi yanzu. Ban gane ba. Ya zauna a gefen gadon da ke ɗakin yana cewa, jin cewa ba a fara magana aurenki ba ya ƙara sauƙaƙa min komai. Tambayar da nake son miki ita ce, za ki aure ni? Babbar magana. Lallai dakta ya zo da wani gagarumin zance. Amma abin tambaya a nan shine, shin Asiya za ta yadda ta auri dakta? Duba da yadda take kallon mutane idan wani na kusa da su ya yi laifi. Ƙanin dakta ne ya yi laifin nan. Shin za ta yadda ta auri dakta idan ta duba laifin da ƙaninsa ya yi? Dakta don yana son Asiya ne zai aure ta ko kuma saboda Jinjira zai aure ta? Idan har sun yi auren, wani irin zama za a yi? To mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin amsar da Asiya za ta ba wa dakta. Mun gode muku da jimirin saurare.